Kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe domin ka ga abin da baka sani ba. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Da farko dai, bayanin da zan yi shine akwai abubuwan da ake so a yi wanda gaskiya ba kowa ya yi ba a wannan tsarin na 5 billion sales, kuma abubuwa suna ta tafiya. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka shiga account ɗinka zai buɗe maka wannan fuskan kamar haka. Kamar yadda kuke gani. Idan ya zo da kai nan, ga alama a sama, za ku gani wani layi layi guda uku, gashi nan. Sai ku danna shi. Kuna dannawa sai ku je ƙasa, saboda akwai links ɗin abubuwan da baka saba, kana chatting, kana Facebook, kana Instagram, kana Telegram, kana waye da Twitter da sauransu. To duk ana buƙatar wannan a cikin wannan tsarin na 5 billion sales. Na taɓa bayani a meeting da ake yi na 5 billion sales, to amma wasu ba su san yadda ake wannan abun ba. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna wancan alama ya buɗe maka nan, sai ka je ka danna my profile, gashi nan. Sai mu danna shi. Kana danna profile ɗinka zai zo da kai nan. Zai bayyana maka sunanka da hotonka da dai sauransu. Nan za ku duba ku ga gashi ya bayyana maka mutanen da kake da su. Gashi a nan. Ya nuna maka status ɗinka, legend, leader. Gashi nan. Ya nuna ma kai waye ma zai nuna maka. In legend ne zai nuna maka, in leader ne kai zai nuna maka. To yanzu gashi direct sponsor waɗanda na kawo, misali an ce 114, kuma total network ɗina, network in kun ka duba gashi network ɗin gashi nan, sun nuna min total network mutum 2,010, total network ɗina, amma abin da na kawo direct 114 ko. To yanzu sai in danna wannan edit profile ɗin. Fatan kun ga wannan da na nuna muku. Nan kowa in ya je sai ya duba ya ga shi menene status ɗin shi. To sai ka danna edit profile ɗin nan. Bayan ka danna zai bayyana maka sunanka dai haka da bayananka. Sai ka zo ƙasa. Za ka ga hotonka, in ma kana so ka canza za ka iya canzawa. To yanzu abubuwan da zan nuna a nan su ne, idan na zo ƙasa kuna gani duk abubuwan da na sa, gashi ni ɗan Najeriya ne, birnin Kebbi, address ɗina, ga wannan postcode ɗin. Wannan postcode ɗin in baka sa ba sai ka sa, za ka iya shiga browser ka ka yi searching garinku. In Kano ne sai ka sa Kano postcode, za a baka wannan lambobin, ka ɗauko ka sa. Ko ina ne haka za ka yi ka yi searching a Google za a baka. Ga number waya na nan na saka. To sai ka zo nan ƙasa. Ga wasu abubuwa nan da ba mu yi bayanin su ba, su ne za mu yi bayani. Na san ko duk wanda ya rajista wani duk bai san da wannan abubuwan ba, ko in ce bai cika su ba. To kamar yadda kuke gani, bayani akan wannan. Nan sun ce maka, "Do you have a network?" Kana da. Inda na fito a baya kun ga network ɗina, total network members ɗina 2,010. Sai ka ce yes, kana da. Kun ga na sa yes, ina da. Sai nan kuma wuri na gaba sun ce number of marketers in your network. Wannan number of marketers ɗin su ma dai zai ɗauki kamar wa'yanda kake da lambobinsu ko mutanen da kake da akan wayanka. Marketers wayanda kuke harkokinku na yau da kullum. Kamar irin kana da mutane sosai, in kai posting abu za a gani, wannan shine za ka yi selecting. Eh, kana da, sai ka zo nan ka danna wannan select ɗin. Yanzu sai in danna shi sai in sa. In ka danna kamar mutum nawa kake da? Ni ya danganta da abin da kake da, wani mutum 50, wani 100. Gashi nan in mutum 70, 750 ne, sai in ce gashi nan ina da 1,000 ma, sun fi 1,000, sai in zaɓi 15 plus, 1,500 zuwa sama mutanen da nake da su. Nan kuma an tambaye ka influencer ɗin nan, shi kuma zai ɗauki kamar abu ne na mai abun yi haka dai za ka ce, sai ka ɗauka. Nan sai ka sa yes, influencer ne kai, kana da irin network. Shi ma influencer ne abin da na ɗauke shi wanda kake mu'amaloli na sadarwa haka, sadarwa na mutane na chatting kala kala. Yanzu gashi da na ce eh yes, an buɗe mun, kun ga gashi. Ina Instagram, ina YouTube, ina Facebook, Twitter, wannan ma ina yi. Ina wannan duk abin da na yi maki ni ina yi, ina wannan Twitch ɗin, ina yin Snapchat kamar yadda kuke gani. To duka suna buƙatar link ɗinsu. Ina yin wannan Reddit, duka ina yin su. To sai in je in ɗauko link. Wannan shine dama abin da nake so mutane su sani wanda ba sani ba. Duk abin da kake yi, ba wai na ce ka je ka yi duk wannan ba, ni ina yi ne. Kai in kana yi to sai ka je ka ɗauko link ɗinsu. Gashi nan in ka duba a ciki abin da suke buƙata URL link kenan. URL link ɗinka za ka ɗauko ka sa.
Kowane link ɗin shi za ka ɗauko ka sa. Ya ake ɗauko link ɗinsu? Yanzu ga Instagram ɗina. Zan fara da Instagram, sai in shiga cikin Instagram kamar yadda kuke gani. Idan na je Instagram nawa, kamar yadda kuke gani a haka, in ya buɗe maka, sai ka zo ka danna wannan alamar kamar yadda kuke gani. Ga layi layi nan sama guda uku, sai ka danna setting. Kana iya zuwa ka yi sharing. Gashi nan a sama sun rubuta follow and invite, sai ka danna shi. Kana danna shi, gashi nan, sai ka danna wannan alamar share, invite friend ɗin, sai ka danna shi. Kana danna, za a nuna maka link ɗinka, zai bayyana da sunanka, gashi kamar yadda kuke gani. In kun duba za ku ga ga sunana nan a ciki, Bangis, kamar yadda kuke gani. To yanzu sai in danna shi, in danna copy kawai. Zan yi copy link ɗina na Telegram, Instagram. Na riga na yi copy, sai in yi minimizing. In koma nan cikin wurin, sai in zo nan gurin in danne, sai in sa musu. Kun ga na sa link ɗina. Nan kuma kamar irin za ka ɗan sa number na kamar mutane nawa kake da su haka, za ka iya sa musu irin abin da kake da. Ni zan iya sa in ce ina da kamar 2K, 2K, kun gani? To sai ka zo nan kuma wannan shi ma za ka sa number a YouTube me kake da. Shi ma ina da kamar 25, sorry, sai ka goge zero na farko kamar yadda kuke gani, 25. Sai ka zo shi ma ka ɗauko link ɗin YouTube ɗinka in kana da channel kenan, sai ka ɗauko ka saka. Yanzu ya za ka sa na channel ɗinka ga wayanda suke da channel? Gashi misali, sai ka shiga YouTube. Ni na da channel, sai ka danna alaman hoton channel ɗinka, gashi nan a sama. Kana taɓawa kamar haka, sai ka danna your YouTube, gashi nan your channel, sai ka danna shi. Kana dannawa sai ka jawo ga wasu rubutu nan, home, videos, playlist, sai ka jawo su. Sai ka danna about. Kana taɓa sai ka je ƙasa. Kun gani? Sai ka kwafi wannan. Da ka taɓa shi da yatsa sau ɗaya kamar haka, zai baka ka yi kwafi. Gashi nan kwafi. Kawai sai ka yi kwafi, sai ka yi minimizing, ka koma ciki, sai ka zo ka danne ka saka. Sai ka zo na gaba. Shi ma sai ka rubuta number. Facebook me kake da? Sai in sa musu ina da like 4 5, gashi 4005. Sai ka je ka ɗauko link ɗinka na Facebook. Ya ake ɗauko shi? Sai ka je Facebook ɗinka kamar haka, kamar yadda kuke gani. Yadda ake ɗauko link ɗin shi, sai ka danna alamar hotonka, gashi nan. Sai ka danna shi. Kana dannawa sai ka danna wannan alaman ɗigo-ɗigo guda uku, ka taɓa shi. Sai ka danna, gashi nan, copy link. Sai ka danna copy link. Shikenan, da ka danna copy, ka yi copy link ɗinka. Sai mu je. Idan ka yi copy link ɗin Facebook ɗinka, sai ka koma ka yi minimizing, ka zo gurin da ake buƙata, sai ka sa shi. Kun ga gashi ya bayyana Facebook. Sai Twitter. Twitter ma ka goge, ka sa irin mutanen da kake da, in ce 1K, gashi, sai ka yi minimizing, ka je cikin Twitter kamar yadda kuke gani. Idan ka shigo Twitter naka, ka danna alaman hotonka shi ma again, gashi nan a sama. Kana taɓawa ya buɗe maka a nan, sai ka danna wannan alaman na profile. Kana dannawa za ka ga wannan layi layin guda uku, gashi nan na nuna da arrow, sai ka taɓa shi. Kana dannawa kamar haka, za ka ga share, gashi nan sama ya bayyana share. Kana danna shi zai baka kai copy link ɗinka. Gashi nan link ɗina ya bayyana, sai in yi copying kawai. Kana copy sai ka minimizing, ka koma nan da suke buƙata, ka danne ka saka musu nasa. Sai kuma wannan duka dai, kada in cika ku da irin dogon surutu. Ni already ina da link ɗin, na aje su a chatting ɗina na WhatsApp, cikin group ɗin da nake aje abubuwa na. Sai in je in ɗauko wannan, sai in je WhatsApp nawa, in danna, zan ɗauko shi. Wannan da ake buƙata gashi nan link ɗin. Sai in zo nan in saka shi link ɗin, in zo a nan gurin in sa irin number haka like Sa 12. Sai wannan shi ma duk wanda kuka gani nan ni ina yi, gashi nan Pinterest. Pinterest ɗin nan sai in saka number in ce 500, in zo in ɗauko link ɗin shi. Duka in kuka duba duk ga su nan chatting ɗin da nake gaya muku, wannan shine Pinterest ɗin. Sai in je in ɗauko link ɗin shi, already ina da shi. Gashi, sai in ɗauko. Sai in je in saka inda suke buƙata. Kamar haka. Sai kuma wannan Twitch. Twitch shi ma chat ne. Sai in saka musu shi ma irin 500, let's say 600. Sai in zo shi ma kun ga in kun duba gashi nan Twitch shine wannan. Sai in zo nan shi ma Twitch ɗin da na ɗauko. In ɗauki link ɗin shi in saka. Ina ɗan neman shi ne. Maybe ban fito da link ɗin shi ba. Bari in yi na gaba, sannan daga baya zan ɗauko wancan. Sai Snapchat shi ma in sa irin mutanen da nake da su. Shi ma kamar haka, sai in ɗauko link. Shi ma Snapchat ɗina. Ga link ɗin shi. Wannan shine, sai in je in saka. Profile link ɗinka wanda zai bayyana da sunanka, wanda wani zai iya dannawa ya bibiye ka kamar yadda kuke gani. Gashi nan. Sai kuma wannan Reddit ɗin shi ma ka sa number. Sai in ɗauko link na shi Reddit. Shi ma ina da shi. Gashi, sai in ɗauko shi ma in je in saka kamar yadda kuke gani kamar haka. To duka nasa. Sai wannan da aka nuna bai yi ba. Sai in yi gyara a kan shi. Kada in ɓata lokaci, kamar yadda kuka ga na yi wannan nasa ba daidai ba ne, shi kaɗai ne aka nuna mun bai yi ba. Zan gyara shi domin in sa abin da suke buƙata ya yi daidai. Na ɗauko link ɗin da ba shi ba na sa. Yanzu gashi na kwafa daidai, zan saka shi. Dama ina da shi a nan, kun gani. Ga na Instagram ɗina, sai in kwafa, sai in koma in saka shi nan inda suke buƙata. Kun ga yanzu ya yi daidai. Ya riga ya duk abin da suke buƙata na sa, face wannan Twitch ɗin. Wannan gashi nan, zan je in ɗauko shi shi ma in saka. Duk wanda kake yi suna buƙatar ka sa link ɗin shi. Duka su chatting ne da wasu abubuwa dai waɗanda mutum yana yi zai ga yadda abubuwan suke. Shi ma wannan sai in ɗauko link ɗina na Twitch ɗin. Kamar yadda kuke gani, shi ma mutum zai danna alamar hoto in kana yi kenan. In ka taɓa shi zai nuna maka wannan profile ɗinka, sai ka zo wannan stream ɗin nan manager, sai ka taɓa shi. Kana taɓa za ka ga alamar wannan biro kamar haka, sai ka danna shi. Kana dannawa ka ɗan je ƙasa za ka ga share. Gashi nan share link to channel, sai ka danna. Kana dannawa zai baka link ɗinka, sai ka yi kwafi. Kamar yadda kuke gani. Da na yi kwafi sai in koma in je gurin da suke buƙatar in sa musu. Gashi nan wurin sai in saka musu. To nan ni kowane chatting cikin waɗannan abubuwa da suke buƙata ina yi. Shi yasa suka tambaye ka kana da network, kana da mutane a irin harkar network, irin network marketing ko social media dai, gashi nan kuna gani Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn da kuma Pinterest da kuma Twitch da Snapchat da Reddit. WhatsApp ne kawai babu. Nan kai ka san abin da za ka rubuta a description ɗinka. Gashi nan promotion description. Wannan kai za ka rubuta da kanka. Sai kuma wannan my background ɗin, kai ma kai ka san abin da za ka rubuta. Irin dai bayani ne na abin da ka so ka rubuta dangane da lamarin kanka. Wannan sai tag, wannan nasu ne. Kai suka baka dama ka zaɓi irin kamar ka yi selecting ɗan business guda uku. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai na zaɓi online earning, online marketing, cryptocurrency. Sai ka zaɓi abin da ya maka daɗi. Kana gama ka rubuta a nan.
Kamar yadda kuke gani, write task ɗinka, ka rubuta abubuwan da kake da ra'ayi na business ɗin guda uku wanda duk kake da ra'ayi a kai, sai ka yi add business. Wannan dai abin da na fassara shi, wannan da kuka gani kamar na abinci, Herbalife ɗin nan Amway, sai ka rubuta irin kalolin abinci haka na. Wannan abun ma da na sa, ina ga zan canza shi. Wannan abun da kuke gani, kamar yadda kuke gani, wannan na yam da abun nan da abin kayan abinci na sa, kamar zan canza. An ka danna nan zai baka zaɓuɓɓuka, sai ka danna add business ɗin. Ɗan mun haƙuri, zan ɗaga waya. Kamar yadda kuke gani, ana ɗan kuskure. To wannan abubuwan da na sa kamar ba da su. Wajen nan da na yi typing ɗin da kuke ganin better network, in ka danna za su baka abubuwan da za ka yi selecting. Za ka ga product da sauransu da dai harkar network inda aka sa Herbalife ɗin. To kana gamawa ka sa bayanan, sai ka danna wannan add business ɗin. Ɗazu na danna shi. Kun ga nan wurin ya ɓata. Wannan gashi nan ya bayyana a nan yanzu. Yanzu na riga na ɗora dukkan abin da nake son ɗora. To can ko da sun cire wannan wurin, ko da sun fita daga nan, ko da sun fita daga nan, abubuwan da ka sa, waɗannan abubuwan, to shikenan, ka riga da ka sa komai, ka yi saving ɗin shi kamar yadda kuke gani. Yanzu na riga na gama. Wannan shine abin da ya kamata in ba mu sani ba mu yi ƙoƙari mu yi, baya da wuya insha Allah. Sai dai chatting ɗin ba kowa yake yi ba, kuma ba dole ba ne dama. Wanda kake yi shi za ka sa, wanda ba ka yi ba sai ka saka ba. Allah ya mana jagora baki ɗaya.
Waton ba komi na sana tara ku nan ba, wallahi kun sha wahala, sannun ku. In ji Hausa sun ce mai haƙuri mawadaci, to ku yi haƙuri, nesa ta zo kusa. Wato Shagari Communication Bangis Kebbi na kowa monthly data subscription. Suna yi muku subscription na GoTV, StarTime da DSTV da dai sauransu. Ga kuma garaɓasa data na Every Network cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Address ko in ce wurin da suke, suna can Songhai Plaza, Shop number 63, birnin Kebbi, Kebbi State. Allah ya ba ku ikon halatta, amin.